Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kun wannan sako za ku ji bayan jita-jitar ya saki matarsa, dan majalisar wakilai Honorable Yusuf Gandi ya ce labarin rabo da Laila Ali Utman ba gaskiya ba ne. Ya bayyana tare da matarsa a wani bidiyo yana tambayar wasu daga cikin 'ya'yansa ko cewa da gaske ne ya saki Laila, domin nuna labarin ba gaskiya ba ne. Yusuf Gandi ya yi wani bidiyo da aka wallafa a shafin Facebook a ranar Litinin 6 ga watan Yulin 2026. A bayanin da ya yi, dan majalisar ya bayyana cewa har yanzu yana tare da matarsa Laila, masoyayyarsu kullum karuwa take. Ya ce, "An ce wai na saki matata da nake so, Dr. Laila, subhanallah. Gaskiyar magana ita ce yanzu ne ma na fara kara fahimtar darajanta da kuma kaunarta fiye da da. Na wallafa wannan bidiyo ne domin waɗanda suke ta fatan aurenmu ya mutu su rungumi transformer ko su mutu da hawan jini. Da yardan Allah gidanmu yana nan daram, kuma babu wata karya ko mugun fata da za ta canja hakan. Ni da Laila bamu da lokacin bakin ciki a zaman aurenmu, san da haka." Ya yi addu'a da cewa Allah ya ci gaba da ƙarfafa aurenmu, ya ba kowane gida zaman lafiya, amin. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.